To yana ga yau ya kamata mu dan ba da dama na tambaya ko insha Allah ta'ala, tunda an taba babin tambaya. Na'am malam. Malam Ahmad, na ga tunda su kake daga hannu. Na'am, insha Allah ta'ala za mu dakata a nan insha Allah. Na'am malam. Amin amin. Amin amin. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Na'am.
Shehin wannan malami, bijimin malamin nan, game da wannan fatawa da ya bayar,
Bijimin malamin nan, fata wanda ya bayar akan matan nan,
a tuhumar da aka yi masa guda uku,
a tuhuman da aka masa guda uku,
to masu saurare suna yi masa ta huɗu.
suna yi masa ta huɗu, ga taku cikon ta huɗu. Na'am.
Da ya yi dubi gungun maza gaba ɗaya musu kuɗin gori, ce dukansu mata ne.
Dukansu mata ne.
Inda Allah ya kira maza da mata kuma manzon Allah ya nasabta maza.
Ya nasabta maza da sunan mata ne. To Allah ya sa saƙon ya kai masa ya iya amsawa. Da ya tashi ba da amsa ya ce dukkaninmu nan mata ne, mu dai ba mata ba ne gaskiya. Yawwa. Shine ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu bihi ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Yawwa. Saboda haka walaysa zakaru kal unsa, namiji namiji ne, mace ta mace ce. An ji wannan? Manzo Allah ya ce ar-rijalu shaqa'iqun nisa. Saboda haka mace sunanta mace, namiji sunansa namiji. Yawwa, namiji sunansa namiji. Mu dai ba mata ba ne, amma mata Allah madaukakin sarki ya yi mana su a matsayin ƴan uwa abokan zama, amma ba inda annabi ya ce su jagorance mu. Saboda haka su riƙe yaranmu, su sa su, su lura da tarbiyyarsu, su kula da su, su kuma kula da mu, shine aikin su. Sai su mutu, sai Allah ya kai su aljanna. Wannan shine abin da Allah ya wato ainihin daura musu na hakkin su. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Na'am malam, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, kamar mutum ne sai ya ba mu wancan mai gida, sai ya ce wannan gidan ₦100,000 na baka.
Amin amin. Na'am. Na'am. Kamar mutum ne ya ba da tallan gida sai ya ce wannan gidan 100,000 na baka,
Amma ko nawa ka sayar, ni dai 100,000 nan ba zan iya ba ko kobo ba, amma ko nawa kai ka kara na gamsu na yarda.
ko nawa ka sayar? Na'am. Naka wannan ya ci halal.
Ya ci halal?
Shine wakala, babin wakala kenan. Ya wakilta shi, gida ne nashi, sai wa kuɗin gidan naira 100,000 ko miliyan 1, sai ce ga wannan gidan, sai ya kira ka, sai ce wannan gidan ina bukatan ka samu, na ga kwana biyu kana jin kebul yadda ya dace. So saboda haka, ko kuma ya ce bari in taimake ka, sai ya ce to ga wannan gida darajar kuɗinsa naira miliyan 1, amma duk abin da ka sayar ka kawo min miliyan 1 na, in miliyan 2 ka sayar ni ba ruwana, miliyan 1 ne nake so ka kawo mun, ka ci ka ci halal. Ai ya riga ya baka yadun amina ne, ya riga ya baka shikenan. Na'am.
Na biyu shine akwai dillalai da suke da kamfanoni.
Tambaya na biyu shine, na'am. Akwai dillalai da suke da kamfanoni,
Na farko masu buƙatan fili ko gida su ba su san ina za su samu ba.
su ba su san ina za su samu ba
Su kuma masu wannan kamfanin su dama ainihin ba su da wani hanyar ci da sha sai ta wannan.
sai ta wannan hanya. Na'am.
Sai idan lokacin da ka ɗauki fili za ka kai mutum fili, idan ka ce masa ba sharaɗi na ne a ofis ina ba zan fita ba sai ka bani ₦10,000 kafin na tafi.
Na'am. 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 Kuɗin mai da kuɗin zirga-zirga na.
In ya maka ma ruwan kan bai ma bani ne na kai ka abin da kake da buƙata.
Na'am.
In na karɓi wannan kuɗin na ci halal ko ban ci ba?
Wannan shine maganganun da malamai suke. Yanzu ya zo ne ya ɗauki hayanka, ya ɗauki lokacinka. Kun fa gane maganarsa? Akwai kamfanoni wayanda kamfani ne sukan yi rijista. Idan kana neman gida ko kana neman fili da ka zo irin wannan waje, a bisa sharaɗi na in ka zo zai fita da mota, akwai gida a ƙasa, akwai fili a ƙasa, zai ta gwada maka har wanda a dace wanda ya maka. To amma kafin ya fita akwai me kuɗin mai ɗinsa zai fita tare da kai, sai ku yarjejeniya kafin fita.
Agent fee.
Ko akwai kuɗin mai, akwai kuɗin zirga-zirga da sauransu. Sai ka ce, sai ya ce maka, ya ka ce to ana ba da 10,000, kun yi yarjejeniya, ai yarjejeniya ta shiga, illa an takuna tijaratan an taradin bainakum. Yanzu ya yadda, sai ce to ga 10,000 zan baka 10,000 mu je. Ko sai ce a'a gaskiya 10,000 ya mun yawa, ni ma bani da ƙarfi, ka ɗauke ni mu je zan baka naira 5,000. Sai ka ce a to shikenan ba damuwa mu je. Sai ka yadda akan naira 5,000, sai kuka je. Ya riga ya yadda, yanzu ka fito, ya kuma amince da yarjejeniyan, ko abin ya masa ko bai masa ba, wannan kai ba kes ɗinka ba ne. Yanzu mai hayan ka ya ɗauko a matsayin ka na me na za ka je ka gwada masa. To saboda haka an gama zai ɗauki kuɗin ka ya baka, hayan ka ya ɗauko, tunda dama gidan ta iya yiwa ala ba naka ba ne, za ka haɗa shi ne da mai gida. Wannan idan ka ci bisa yarjejeniya, amma sai an daldale ta. Ina fata an gane. In ya zama da kuma a rufi a al'ada ya riga ya sani, in dai ka je irin waɗannan kamfanonin sai ka biya kuɗin kafin a fita, kuma ya yarda ya je, to shikenan sai ya ɗauki abin da zai ɗauka ya baka, daga nan kuma sai ku kama hanya sai ku tafi. Saboda kan ka ci wannan kuɗin ka ci halal. Ina fata an gane wannan kenan. Na'am.
Tambayar ta uku malam, idan masu kamfanoni suka yanka fili, filin nan ainihi ya kai kiman ₦100,000, iya ko da ni ne dan saya ɗarin nan dan
Masu kamfanoni suka yanka fili. Na'am.
Naira 100 ne, 100,000 masalan.
Akwai dillalai su kuma wanda ba su da ƙarfi na buɗe kamfani.
Da su iya saya, na'am.
Su kuma abin da suka iya shi ne shiga kasuwanni da gidaje da ɗauko mutane su zo su.
Su tallata, na'am.
To ya halatta ni na ce masa, amma wannan negotiating ne tsakanina da dillali.
Kai mai kaya da shi dillali.
Ni ne yawa ni da shi dillali. To wannan filin na bar muku a naira 95,000 biyar.
Na'am.
Da haka duk wanda ya sai da guda ɗaya na ₦5,000.
Na'am.
Shi ya ci halal, ni kuma na buɗa masa ya ci halal.
Na'am. Ya ci halal sosai sosai ma. Wannan tsaftatacciyar kasuwa ce. Shi kai kana da kaya, amma shi ya fi ka ido na masu sanin wanda za su zo su sayi kaya. Ko ka ɗaga masa kafa ne domin ya yi mene? Domin ya samu abinci ya ci. Sai ka ce masa to ga kaya na nan naira 100,000 ne, amma ina da buƙatan idan ka zo ka siyo ka nemo masu saya, ni kuma idan aka saya naira 100,000 zan ɗauki naira 5,000 sai in baka, kai ka nemo. Ba ruwan shi da mai kaya, ba ruwan shi da wancan mutumin, ba ruwansa. Shi ne kawai abin da kai ne da ka sallame shi, kuma ya yarda kan haka, shikenan sai ya shiga gari shi a matsayin sanadin lali, shi zai nemo mutane. Duk abin da ya nemo kuma aka zo aka saya, ya haɗa ka da shi, shi ya kauce. In an sayar da ɗauki kuɗin shi a bashi. Wannan kasuwa ce mai kyau mai tsafta, shari'a ta yarda da wannan, babu laifi akan wannan.
Tambaya na ƙarshe malam.
Wannan kenan. Yau dai sai a hankali.
Akan wannan magana ina da tambaya.
Na'am. Akan maganan sarkin yaki, na'am.
Idan shi wanda ya je ya nemo ɗin nan ma sun yi ka'ida da wanda ya kawo akan zai nuna masa waje amma sai ya bashi kaza
Da wanda ya kawo, sai suka yi ka'ida akan zai gwada masa waje, amma akan sai ya bashi kaza
kuɗin inspection ɗinsa shi.
kuɗin aikinsa. Bayan wancan da suka yi, sun yi yarjejeniya?
Eh, dama za su iya yarjejeniya.
A'a, sun yi.
Da shi ɗin.
Dole kafin a fara, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, sai an yi yarjejeniya. Shi daga can an bashi, ku saurara ku je, yanzu matakala biyu ake magana. Mai kamfani ya riga ya baka, kun riga kun yi, akwai 5,000 ɗin kan an saya. Sai kuma ka je ka nemo, da ka nemo shi, shi ma da ya zo sai ka ce masa to zan kai ka akwai fili, amma idan aka saya 100,000 kuma sannan zan zo ni za ka bani wani abu. Wannan akwai cin amana a cikin wannan, ya halatta ba wannan. Sai dai da ka cire hannunka akan wancan kamfanin. Ai an riga an baka yadun amina ne kai yanzu. Kana so ka yi albai'u bima laysa indaka. In kana so aka kasara sai ka ɗaura farashin da ya maka. Ina fata ka fahimta malam. Yawa. Saboda haka kamata idan kuɗin ya kasa maka a kamfani ka yi magana a ƙara maka akan cewa 5,000 ya kaɗan, ka ce a baka 10,000. Amma in ka nemo, to iya abin da ka nemo ɗin nan, wannan abin da ka nemo shine abin da yake halal a wajen ka, ya kamata ka ci. Duba littafin ahwalu shakhsiyya, za ku tarar da wayannan matsalolin a kitabul buyu da yawa suna nan. Na'am.
Malam, tambaya na ƙarshe.
Malam, to ka takaita.
Tambaya na ƙarshe shine game da wato wannan amsa da wannan komanda ya bayar.
Na'am. Amsan da kwamanda ya bayar
Wallahi amsa ne wanda yake ya ba mu kunya sosai.
gaskiya ne.
Saboda ita bata iya, ita fa iya amananta na duniya ta ɗauki amanar rayuwarta da addininta.
Gaba ɗaya ta bayar ne.
Yadda za ta yi ta haɗu da Allah ne fa ta yi masa wannan tambayar.
Haka ne sosai.
Amma shi kuma da ya tashi a idan duniya bai dubi manzan Allah da ke wakilta ba, bai kalli Allah ba, bai duba barakan da zai buɗe ba, sai ya duba kujerarsa da al'umman da iya suke gabansa.
Na'am. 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 Iya suke gabansa kawai.
Sai ya ba da fatawan. Ko yaro ƙarami in ya je da yake ba da fatawan ya san wallahi tun da ita ta riga ita ta fita ɗauko hadisin ta gama masa aiki, abin da ya rage kawai karanta mata ya wuce.
Ya san akwai zigza a ciki. Ta ɗauko da Hausa sosai. Kawai hukuncin ma irin wannan ake faɗa.
Yawa
Yawa, iya hukuncin ake faɗa kawai. Wannan kawai shine hukuncin manzon Allah ya hana shi kenan.
shi kenan ya wuce fa, da fa bai ba wa kansa wahala ba.
Magana ya kare. Ba wani zigza a kai. Shikenan. Da kaga magana ya kare. Allah ya datar da mu. Na'am. Daga dakta kana daga hannu da tun dazu. Na'am, bayan kai sai malam. Na'am.
Malam, tambaya ta a nan shine
Tambaya ka kace na'am.
akwai wani tsarin da 'yan kasuwa yanzu suke bi
Akwai tsarin da wasu 'yan kasuwa suke bi
wajen zame bashi
wajen zame bashi a tsakaninsu, wajen kwastomomin da ba sa biyan bashi.
kwastomomin da ba sa biyan bashi.
Na'am.
Shine idan suka dawo siyan kaya ƙara kuɗi kaɗan daga cikin kuɗin kayan da suke,
In suka dawo sayan kaya sai su ƙara kuɗi kaɗan cikin kuɗin kayan da ya saya, sai ya zame a can.
daga nan har su gama biya.
Daga nan har ya gama biya bai ma sani ba ana masa ƙari. Wannan bai halatta ba gaskiya. A kayanka ne ya zo ya karɓa bashi. Da ya karɓi kayanka bashi hakki ne, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubu wala yaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah.
Abin da ya kamata shine mene? Ka gaya masa kuɗinsa, kuɗinka da yake kake biya, biya ka kuɗinka. In yaƙi, ka haɗa shi da hukuma ka karɓi kuɗinka. In yaƙi, duk ran da kuɗinsa ya shiga hannunka, ka ce kuɗinka ya dawo. Shine kawai. Amma ka zauna kana masa ƙarin kaya, kana lallaɓinsa kuma da kuɗinka, kana lallaɓinsa kuma na zagin ka, wannan ba daidai ba ne. To a dalilin me?
Ba tare da ya sani ba ya
Ba tare da ya sani ba ya gama biya, wannan ba daidai ba ne. Yawa, abin da ya kamata shine lokacin da ya zo ya karɓa, ba tare da ya sani ya karɓa ba, ya sani ya karɓa, saboda haka lokacin da zai biya ya kamata ya kasance ya sani. Yawa, shine in dai ba za ka yi amfani da wata hikima ba ne saboda kuna tare da shi ba, saboda kuna tare da shi, masalan abokinka da in an kai ka da ai tutsu, sai ka masa hikima kawai ka zari, shikenan wannan. Amma in dai mutum ne wanda ya zo ya ci bashin ka, to ya kamata bashi shay'un ne murattab, kuma ana karɓan sa a dawo da shi a matsayin murattab. Wannan kenan. Saboda haka ba wani maganar zigza a ciki. Na'am.
Sai kuma na ƙarshe malam, kamar yadda bayani ko kuma karatu ya shafi ɓangarori da dama,
Na'am. Bangarori da dama. Na'am.
'yan kasuwa ko masu sana'a hannu.
'Yan kasuwa. Na'am, da masu sana'an hannu.
Inda aka kawo misali kamar masu overestimate, 'yan kasuwa ko kuma ofis masu albarka ofis.
Masu overestimate haka. Ko 'yan albarkan ofis, masu cin albarkan ofis, haramun ɗin ofis.
An ji wa'azi, kowa jikinsa ya yi sanyi.
Eh. Na'am.
To malam, ya za a yi wajen mai da wannan hakkin karɓa?
Na'am. Eh, to a cikin hakki akwai abin da ake kiransa da suna raddul mazalim. Duk abin da ka ci na hakkin da ba naka ba, hakkin albarkan ofis ka ba cikin kuɗin gwamnati, to abin da ya kamata shine ka tattara adadin wannan kuɗi, ka san yadda da ka yi ka mai da shi bital malin musulunci. Ya akwai treasury na gwamnati, ka je ka yi depositin a ciki. Akwai abin nan a matsayin ka na ma'aikaci, ka tambaya za a baka account din, ka je ka saka kawai, ka mayar musu, ka mayar wa gwamnati kuɗinta. Wannan shine kawai, sai ka yi raddul mazalim tukunna. Saboda la tu'adduna al-huquqa ila ahliha hatta yuqada li shatil jarha min shatil karna. Wannan kenan. Abu na biyu shine idan ya zama na in ka mayar kuraye za a tarar a wajen, su ma da su sake handamewa, kuma ba ma zai shiga asusun ba. To sai aka samu a cikin kuɗin da ka tara ka iya gane miliyan 1 ka ci. To amma akwai wani aikin da ita gwamnatin take yi, kayanta ya kasa a ofis ɗinku, sai ka je ka siyo adadin wannan kayan, sai ka haɗa a cikin kayan gwamnatin a matsayin ka dawo da shi. In aka je lahira, insha Allah ta'ala, da yiwuwar Allah madaukakin sarki ya yafe maka. Yawa, tunda ba hakkin mutum ɗaya ba ne ba. Ina fata an gane. Saboda babu wani sassauci akan maganar kuɗin da mutum ya ci, dole sai ya mayar da wannan abun asusun gwamnati. Ina fata an gane. Duk abin da mutum ya ci sai ya mai da shi.
Na individual ne kuma ba.
Yawa, in individual ne kamar na dillanci, ya ka nemi mutumin, mutanen ka neme su, wanda ka ta zaluntar su, mutum ya ta zaluntar su yana cutan su, wanda ka iya tunawa ka mayar masa da hakkinsa, wanda baka iya tunawa baka ci gaba da addu'a har Allah madaukakin sarki ya sa adadin kuɗin in ka iya tuna shi, kuma baka iya tuna su waye da waye ba ne ba.
Mutane ne ba.
To kaga kana iya yin sadaka da kuɗin, duk ran da wani ya bayyana maka ka tuna shi, sai ka ɗauki adadin kuɗin ka bashi, wancan kuɗin ya shiga cikin taskanka a matsayin Allah madaukakin sarki ya dawo maka da wannan abun a matsayin alkhairi a cikin taskanka. Tunda kuskure ka yi shi, wato ainihin ya zama kenan, wato ainihin afallahu amma salaf, amma wa man ada fa yantaqimu Allahu minhu. Ina fata an gane. To saboda haka wannan shine taka tsantsan din da ya kamata mu yi, kuma koda malamai wato ainihin wanda cikin littafin Fatawal Misriya, Fatawal Mu'asira fi Qadaya al-Asariya, irin isharar da suka yi kenan akan irin wayannan kuɗaɗen, dole ne ka mai da su da darajatul da'ima, dole ka mai da wannan kuɗi, in ka ci ka cuta. Yawa, to haka ma yake ko da tsakanin mutum ne da mai gidansa ko babansa, kana makaranta ka shasha kai ƙaryan kuɗin hand out, sai ka karɓi kuɗin ka ci. Yanzu ka zo ka samu aiki, ka cuci babanku naira 40,000. Yawa, yanzu ka zo ka samu aiki, daga baya ka ji wa'azi, yayi za a yi kuɗin? Ka je ka ɗauki kuɗi 40,000 ka ce masa wallahi baba kuɗin hand out ne da aka yi ta a lokacin ƙarya aka yi, lokacin da muka ce ba abincin na wallahi akwai abincin, kai dai kuɗin muke buƙata. Yayi za ka yi? Shine sai suka ce to sai ka je ka samu kuɗin, in ka gaya masa babanka ne ba zai sake da kai ba, ta iya yiwa kuma akwai harka da ya ɗaura ka a kai. Kun fahimta? Ya za ka yi? Sai suka ce to ka ɗauki kuɗin sai ka je ka samu taskansa, yawa, ko cikin babban rigansa da ya rataya kawai sai ka jefa kuɗin a ciki, ko ka saya masa wani abu ka bashi, duk wannan da ka iya yi, amma ka ɗauki kuɗinsa dai ka mayar masa taskansa ya fi. Sai ka je ka ajiye masa, in ya zo kai ni wannan kuɗi haka 40,000, a ce a ba mamaki wani ajiya ne kai babu wanda baka iya tunawa ba.
Yawa, ina fatan ka gane. Saboda idan ka tuna in ya san wannan, to kuma har abada in ta ɗauro, in ka samu kwamarin babanku, har abada ba zai sake yarda da kai ba. Yawa, kuma kai haka ne domin dawo da gaskiya. Amma ka san babanku mutum ne mai saukin hali, ya ga zo ka ce masa wallahi baba a lokacin fa mun yi barna fa, ga yaranta ne da sauransu, wallahi na tuna abun na damuna, ga wa'azi da muka ji, yanzu na lissafa kuɗin ka kusan naira 70,000 abin da na cuce ka. To gaskiya ina ganin wannan watan ne zan biya ka kuɗin ka, ga naira 70,000 ɗinka. Sai ya ce a'a habawa ne, ai ka bar shi kawai, ba na 50 ka riƙe 20 na yafe maka. Shikenan, ka ci ka sha lafiya. Ina fata an gane. To saboda haka wayannan abubuwan dole ne mu yi taka tsantsan akan su. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ga ustaz ya jima da daga hannu. Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar masu harkan gwanjo.
Masu harkan gwanjo.
Yawwa, misali an buɗe gwanjo ne.
Na'am. An buɗe dila.
Akwai wanda suke zuwa su zaɓa, wanda su suna sayarwa ne wasu.
Na'am. Su suna sayar ma wasu ne.
Yawwa, to misali sai mutum ya zo ya zaɓa.
Na'am.
Sai wani kuma yana jiran ka kai masa, amma ba ku yi ciniki da shi mai kaya.
Na'am. Da shi mai kaya ba. Na'am.
Amma ka san dai cewa yadda ake buɗewa iri kaza bare wuce naira.
Ba zai wuce naira kaza ba. Na'am.
Yawwa. Misali bare wuce 2,000, 2,500 ko
2,500 ba. Na'am. A kowane kaya guda ɗaya.
yawwa.
Na'am.
To kai kuma sai ka je ka sai da wayannan kayan a naira 5,000 ko 2,500.
Ko 2,500 biyar.
Yawwa.
Na'am.
Sai ka dawo tukuna, sannan sai kuka yi ciniki
Sai ka dawo kuka yi ciniki da wannan mutumin.
da wannan mai kaya.
Eh.
Sannan sai ya siyar maka, sannan ka ba su.
Tukunna kafin ka bashi kuɗi. Bai halatta ba. Shine albai'u bima laysa indaka din. Lokacin da ka ɗauki kaya ku yi magana da shi, ko da baka da kuɗi a hannunka, in ya saba yana baka dama, yarjejeniya ne tsakaninku. Amma ka tafi ka je kai kasuwanci da kayan wani, ka ci riba akan wani ba tare da yarjejeniya ba tukunna kafin ka zo shi ka cire kuɗin ka san masa, baka da kuɗin jarin kuma baka da shi, wannan musulunci ya hana shi. Ku daldale tukunna ka san wani kaya ka ɗauka. Shine bai'ul garar. Za ka iya ba da wato ainihin ko bai'ul jahala. Jahala ya shiga ciki. Kana iya ba da farashin 2,500 baka san kaya tashi ba, ka riga ka sayar 2,500, ka dawo a ce maka farashin 3,000 ne, ya da ka yi? Kaga ka kwana ciki kenan. Yawa. To saboda haka shi yasa shari'a ta sanya dan bana'a a sanya ka'ida kawai. Ba a yin albai'u bima laysa indaka, bai halatta ba shari'a musulunci. Ina fatan ka gane wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Na'am, ustaz tun dazu yake daga hannu. Na'am ustaz, a taƙaice.
Tambaya na shine ga masu ba da bashi
Tambaya ga masu ba da bashi.
sai ƙarshen wata a biya.
Sai ƙarshen wata mutum ya biya. Na'am.
Eh, sai su dinga ba da farashi ba daidai yadda suke
Ba daidai da abin da mutum yake abin nan ba. Eh, sai ayi ƙari.
yawa, saboda yana cewa kuɗinsa ya zauna zuwa ƙarshen wata, sai da bambancin farashi.
Eh. Zuwa ƙarshen wata. Da bambancin farashi. Masala idan da ka saya kayan 3,000 ne, amma inda ya kai ƙarshen wata 4,000 ne.
Yawa, eh.
Eh, suna fakewa ne da bai'ul abin nan, bai'ul silmi da ake da wasu malamai suka yi bayani a kansu. Amma gaskiya ni ban yarda da wannan tsarin ba. Baya cikin tsarin na yarda da shi. Akwai malaman da suka gwada halarci tunda za a riƙe kayanka ne, za ka juya ka yi kasuwanci ne. Ina fatan ka gane, wanda da an saya 3,000 aka bar kuɗin a hannunka, to za ka yi harkanka na kasuwa kuma ka samu riban 1,000 kafin wata ya ƙare. To yanzu ya zo ya riƙe kuɗin, sai ka ƙara masa da ribanka akan ya dawo maka da wannan kuɗin akan daidai. To gaskiya ni ban yarda da wannan ba. Akwai malaman da suka gwada halaccin haka, amma ni ban yarda da wannan tsarin ba.
Kar maka
Idan baka yarda ba, na'am.
Albai'atani fil bai'a, wannan ba zai shiga ciki ba.
Eh. Eh, shine ai malaman da suke kafa dalili da shi din suna kafawa ne akan albai'atani fil bai'a. Shine haramci, amma akwai wanda suke ganin bai'u silmi yana da alaka da wannan. Sai suka halatta tunda an riƙe, ai ba kuɗi ne, ba kuɗi aka karɓa a wajenka ba, kaya ne. To inda an barka da kayanka, zaka sayar da wannan kayan, kun fahimta? Ka ci riba kafin wata ya kare na naira 1,000. So shi yanzu ya riƙe uwar kuɗi da riba duka tana hannunsa. Sai ka ƙara masa ribanka, ilman da cewa zai dawo da wannan riban adadin kwanakin da kuɗi ya zauna a hannunsa, kuma ya yadda ya karɓa a haka. Sai suka ce wannan ya halatta kai, suka ce babu laifi akan wannan. Amma inda kuɗi da kuɗi ne ya zamo riba, ya koma riba, haramun ne. Kaga ya zamo an yi ƙarin kuɗi kenan. Yawa. To amma ni fahimtar da nake da ita gaskiya, wancan fahimtar da ila ce, ban yarda da ita ba ne. Abin da nake kai shine bai halatta ba, bai halatta ba. Saboda haka idan mutum ya karɓi bashinka, ku yi yarjejeniya zai dawo ma da kuɗinka, ka gaya masa kuɗin kayanka, duk riban da ka ci babu laifi a kai. Amma ka gwada masa ga kuɗin kayanka nan, ya ɗauki kuɗin kayanka ya baka, ko kuma ku yi yarjejeniya zuwa ƙarshen wata zai baka kaza. Wannan shine abin da musulunci ya yarda da shi. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Na'am. Afwan.
Ƙarƙashin wannan,
Na'am.
Kamar yadda aka yi ta bayani, na'am.
Ta bayani. Da gaske ne farashi biyu ne a cikin kasuwa ɗaya.
Sosai.
Shine yanzu in yanzu ne da a ba da kuɗin
In yanzu za a ba da kuɗin yanzu, kuɗin kaza ne.
kaza ne. In da a samu wani lokaci kaza ne.
In za a samu wani lokaci kuɗin ya canja.
Eh, kuɗin daban yawa kuma akan kaya guda ɗaya.
Kuma akan kaya guda ɗaya ne.
Dama ai wannan shine ta'arifin kasuwanci biyu akan kaya guda
Shine akan kaya guda ɗaya, shi yasa haramci ya shiga. Amma su sun dubi bai isilmi ne, shine suka halatta shi. Akwai malaman da suka halatta cikin ulama mu'asiruna, akwai wanda suka halatta. To amma gaskiya ni fahimta ta shine bai halatta ba, bai halatta ba wannan. Allah ya samu dace. Na'am ustaz.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Allah ya saka da
Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya mala.
Amin.
Amin. Na'am.
Ina tambaya ne akan jingina.
Akan jingina, na'am.
Shago ne aka saya.
Na'am. Shago ne aka saya.
To da aka sayi shagon, sai wanda ya sayi shago
Na'am. Sai wanda ya sayi shagon
bayan ya biya kuɗi,
bayan ya biya kuɗi,
so bayan kwana 2 sai ya zama yana da matsalar kuɗi.
bayan kwana biyu kuma sai ya zama shi yana da matsalan kuɗi.
Yawwa, zai sayar maka, sai wani ya hana shi, ce kar ya sayar, ya je ya ba da jingina.
Na'am. Ya je ba da jingina, na'am.
Sai kuma kana cikin shagon kana zaune.
Kuma kai kana cikin shagon kana zaune, na'am.
Eh, amma kai da kake shagon ma kai aka ba mu, aka ce a ba mu jingina.
Aka ce a baka jingina kai da kake shagon an sayar.
Yawwa, so sai aka baka jingina na wani aka karɓi na wani adadin kuɗi.
Na'am.
Da aka karɓi kuɗin a wajenka,
Da aka karɓi kuɗi a wajenka kai da kake zaune a cikin shagon.
yawwa, eh, sai bayan abun sai ya ɗauki lokaci dawo maka da kuɗin ba, amma still dai kana zaune a cikin shagon, a cikin shagon.
Aha. Sai ya ɗauki lokaci ba a dawo da kuɗin ba. Na'am. Amma dai still mutum yana cikin shagon. Aha.
To abun ya kai kamar irin shekara 5, 7 haka.
Na'am.
To sai ya zama kuɗin, sai aka zo za a sai da shagon.
Sai aka zo za a sai da shagon yanzu.
To kuma kuɗin da yanzu aka sai da shagon ya yi ninkin uku
Na abin da aka karɓa a wajenka.
na a'a, na kuɗin shagon da ya lokacin da aka.
Na kuɗin shagon a wancan lokacin.
Yawwa, to idan yanzu aka sai da shagon kuma ana buƙatar kai kuma lokacin baka da kai a yanzu baka da kuɗin da zaka iya biyan kuɗi, sai baka da shi.
Na'am. Da ka iya biyan kuɗin wannan shagon. Na'am.
To yanzu idan an zo za a miyar maka da kuɗinka na jinginan da aka baka, daidai kuɗinka na baka ko kuma za a ƙara maka wani abu?
Na'am. Na jinginan da aka karɓa. A'a, da aka karɓi kuɗinka yarjejeniyar da kuka yi iya kuɗinka wanda shago ba mallakinka ba ne. Baka da at-tamlik, baka da al-hurriya. Hurriya na al'aqid dole sai ya zamo akwai at-tamlik. Kana da yancin ka sai da shagon dan an baka alkirar ɗinta, an baka jingina ne baka da ikon sayarwa, saboda haka har yanzu ba naka ba ne. Saboda ba ruwanka da ko miliyan 100 ya sayar, an karɓi jingina ne na miliyan 1 a wajenka, miliyan 1 ka shine kuɗinka. Miliyan 100 da ya sayar ba ruwanka, kuɗinsa ne, kayansa ne. Yawa, iyakan kana da miliyan 100 ne sai ka saya, sai a zame kuɗinka na jingina a baka. Wannan shine, ina fata an gane. So saboda haka baka da alaka da maganar jinginansa, ba kayanka ba ne. A baka, kuma ba za ka ce bashin a baka a farashin yanzu ba, ya zama ribakin da kuka yi rubutu miliyan 5 ya karɓa a lokacin, wanda darajar ta yanzu ya kai miliyan 15. To ya ka ce a to ai yanzu lokacin da ka zo ka ba da jingina a lokacin miliyan 5 in an yi kwambatin ɗinta a yanzu 15 take bayarwa, to saboda haka 15 za ka bayar, riba ya shiga. Ina fata an gane. Tambaya ɗaya za mu amsa insha Allah ta'ala. Ka fahimci maganar? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya ustaz.
Tambaya na game da siyasa ne.
Tambayan ka dangane da siyasa.
Yawa, tunda yanzu ma rayuwar ya ɗauko da siyasa ne muke rayuwa.
Rayuwa ya zamo lalura muke gudanar da siyasa a cikinta.
Kuma mutane suna kamfen ma 'yan siyasa gwargwadon wanda zai samu kuɗi a gurinsa.
Wanda zai samu kuɗi ana yi ne don kuɗi da dama.
Eh, wanda zan samu kuɗi mai kamfen.
Wanda zai samu kuɗi zan yi masa kamfen da sauransu.
Wanda zan yi ko na masa ba zan samu kuɗi ba.
Na'am. Ehen.
To ya halatta wani malami mai karantarwa ya yi kamfan mai ɗan siyasan da ake ganin cewa zai zamto maslaha ne ma al'umma ga addininsu da rayuwarsu?
Na'am.
Ko kuma
Cewa ya halatta wani malami ya yi kamfen ma wani ɗan siyasa, ba za mu ce cewa ya halatta ko bai halatta ba, saboda halacci ko rashin halacci Allah ne yake yin sa. Sai dai ɓangaren siyasa da muke tafiya ana duba ɓangaren maslaha ake dubawa. Za ka ce shin malamin zai duba maslaha ya tsaya akan malamin nan, ko kuma zai duba mafsada me zai biyo baya haƙura. Amma ba za a ce halal ne ko ba halal ba. Ina fatan kun gane ai, saboda ita kanta democracy da ake tafiya akan ta lalura muke sa muke tafiya akan ta. Yawa, so a nan wajen ba babin halacci ko haramci za mu shiga ba, a za mu shiga babin maslaha ne da mafsada. Ina fatan kun gane. To sai mu duba ka'ida da malamai suka ajiye akan dukkanin Abubuwan da muka tashi za mu yi shi, za mu dubi janibul maslaha nashi da janibul mafsada nashi. Sai shi malamin yake ganin shi a yanayinsa da tsarinsa da kuma yadda ya yadda da 'yan siyasan nan, ya yadda da su 100%, ya aminta da su, kuma ya yadda ko ya bi su ba za su iya ɓata masa suna ba, za ka zai fito ya kamfen ɗinsu, ya tallata su, ya kuma ce a zaɓe su, ya sa a komi da mimbarinsa, kuma mutuncinsa zai zauna. To can ta ɓare da shi, ya je ya jaraba, Allah ya ba shi sa'a. Ina fatan kun gane. Amma sai ya koma sai muka gani a'a, a yanayin malaman da yanayin 'yan siyasan akwai waɗanda aka musu haka mutuncinsu ya zuba, har ya koma ya je ya taɓa sunna, ya taɓa mutuncin malaman sunna, ya taɓa da'awar da mutum yake yi. An yi wa malami ɗaya, an yi wa malami biyu, an yi na mana uku, kuma kai yanzu kake so ka shiga saboda kwaɗayi. Sai mu ce ba dan Allah kake so ka je ba, akwai wata manufa a ranka. Ina fata kun fahimta. To kaga kenan mun dubi manufa ne na mene, na maslaha da waqa'i na abubuwan da suka faru, wanda dole ne mu kiyaye. An gane wannan? Yawa. Saboda haka malami zai iya tsayuwa in ya ga a imaninsa da ɗan siyasan nan mutumin kirki ne, zai tsare masa mutuncinsa. Ba za a je ka tura mota ta buɗe ka da ƙura kuma ta biyo ka da zagi ba, har da ɗauri ba. Eh? Shi ne. To idan ya ga cewa akwai wannan ability ɗin, ko ɗalibinsa ne zai tsaya masa, shi kenan sai mu ce maslaha ne ya je yi. Ina fata an gane wannan, babu laifi a kai. Amma idan ya zamana irin 'yan siyasa ne na wanda muke fama da su yanzu, iya amfaninka da su shine lokacin da aka kaɗa gangan mene zaɓe, da su zo wajenka ka zaɓe su, amma suna ci, to ka zama matsala a wajensu. Za a iya manna maka wanted, za a iya sa a kore ka a gari, za a iya kama ka, za ka iya faɗan magana a zo a juya maka, za a iya kunno 'yan bid'a a kunna maka su a makale da wannan a kama ka je a ɗaure ka. An yi wa na farko mun gani, haka ta faru da Dr. Idris, Allah ya masa rahama, mun gani. Ta faru da Albani akan hidindimu na hidiman siyasa akan wasu al'amura, ya faru da shi mun gani akan wasu abubuwa. Akwai wasu malamai da yawa. Yawa, ga Muslim Muslim ticket mun gani ya faru, haka ne? Yawa, an zo an kai ma matakin wani malami ya koma aikinsa kawai shine kare ɗan siyasa a mimbarinsa. To kuma hakan bai haifar da ɗa mai ido ba. To ina makoma sai mu ci gaba da tafiya a haka? A'a, la yakunul mu'minu imma'a, mumini baya zama dan abiyari ma a sha kiɗa. Amma rayuwar mu dole sai da siyasa, amma bata halatta mana mu je mu zubar da kanmu a wajen 'yan siyasa ba. Yawa, mu yi balaguro daga garin nan mu tafi Kaduna, mu je Abuja, mu je kaza, duk mun je wajen su. Wannan ba tsarin addini ba ne, kuma kaskanci ne wa malanta. Shine kaskanci ne wa malanta wannan. Yawa, saboda haka idan malami ya zamana ya ga wata maslaha wacce za ta iya amfana da al'umma ta ɓangaren siyasa, sai ya zamana dan siyasa sai ya taso ya zo, to alakan mutane na da alaka da wannan, sai ya saurare shi ya masa addu'a, ma ba zai sa shi a mota su fita kamfen ba, ba kuma zai zo ya mai da mimbarinsa wajen kamfen ba. In ya faɗi ka faɗi, kamar yadda ya faru a Muslim Muslim. Yawa, aka zo ana zargin malamai akan abubuwan da suka faru. To duk wanda ya kamata ya zama mana darasi. Yawa, mu ba in ma'a ba ne, ba ma zama yan abiyari ma a shakida. Duk lokacin da wani abu ya faru ya kamata ya zame mana darasi. Saboda haka siyasa ta zame mana dole ne, za mu yi mu'amala da ita ne gwargwadon dattin da ke cikinta. Ina fata an gane, saboda rayuwarmu ya ta'allakantu da ita. Dole ne mu tantance halayyan wanda zai zame mana shugaba a nan gaba, sai mu yi ishara akan muwasafat din. Yanzu ni fahimtar da nake da ita shine ba wani dan siyasa dai ba zan je gidanka ba insha Allah. Yawa, ba kuma ran taka inda kake ba, ko kuɗin ka na taba sama, wannan kai ta shafa, ba da kes da wannan ni. Amma idan lokacin yayi ya zama na akwai muwasafat din da muka gani kai mutumin kirki ne, sai mu isar wa al'umma akan azabi mai siffa kaza da kaza da kaza, muna kyautata zato akan siffofi kaza. Sai mutane su je su duba, masu hankali ne. Ai sai kana da hankali zaka kada ƙuri'a, ko ba haka ba? Amma kana jiran ka ce ku yi wane, abadan. A wannan kuskuren an yi mana a baya, mun ga me ta haifar mana. Wallahi ba za mu ƙara irin ta ba insha Allah. Mu ce a zaɓe ka,
A nika mu a kanka ka ja gefe.
yawa, kuma ka zo ana toya mu kana gefe, ana azabtar da mu kana gefe.
Yawa, ina mu ma muna da tunani, muna da hankali, muna da sanin ya kamata. Yawa, so saboda haka wannan kuskuren ba za mu sake maimaita ta ba insha Allah ta'ala. Saboda haka muwasafat za mu faɗa, kuma za mu faɗa tsakani da Allah ne, ba ruwanmu da taliyanka, ba ruwanmu da abin nan ɗinka. In ka tsallake muwasafat ɗinka, je can mutane su yi ka. In ka zo za mu ce to za mu maka addu'a, Allah ya taimaki, Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Yawa, amma kamfen za ka yi, akwai foundation, mu je mu haɗu da kai akan foundation kaza, ƙungiyar mata sun zo, ga ƙungiyar malamai sun zo, ƙungiyar kaza sun zo. A insha Allah ta'ala wannan bai faru ba, lam yaqa wa lam yatawaqqa insha Allah. Allah madaukakin sarki mana jagoranci. Mu dakata ka insha Allah ta'ala.